Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, dan ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast? Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na Spark ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku a duniyar bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Sub mu ne jagaba. Sai kun zo.
Salamu alaikum. A'a.
Wallahi. Ko a ido ma gashi akwai bambanci.
Me haka?
Rashin adalcin nake gani.
Rashin adalci kuma? Ni nake miki rashin adalci?
To in ba rashin adalci ba, ta ya za ka bani kuɗi ƙalilan ita kuma ka ɗauke ta? Watakan saboda tana 'yar gwal, ka kai ta Wasai Investment ta sai kaya har turmi 5.
Masu nagarta, ni kuma ka bar ni haka.
Adadin kuɗin da na baki, kika ce zaki je ki sayayya. Adadin kuɗin na fita da ita aka kashe.
Allah na gode maka. Yanzu yanzun nan da za mu fita na ce miki ki shirya mu je Wase mu yi siyayyar abubuwa masu kyau. Kika kafe kika ce sai kin je gurin 'yan fakejin.
Ba da ke nake ba, da shi nake, ban zo kanki ba.
Kin fita kin yi naki sayayyan ku? Ba su ba ne nan.
Ina ruwanka da nawa, wallahi sai an kai ni.
In an kai ki shikenan, hankalinki ya kwanta?
Shikenan.
Gaba ɗayan shi 150,000.
Wai kana nufin duka kayan ka lissafa?
Duka wannan kayan a 150,000.
In dai a Wase Investment ne zaki same su da sauƙi fiye da haka.
Gaskiya ni ba zan yadda ba, kamar yadda aka kashe maka 350, ni ma wallahi sai ka ci min raguwar lissafi.
Kumallon mata.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Umma, wai ko kin manta na gaya miki cewa da haɗin bakinsa aka kama yaya Audu aka kai shi police station? Na gaya miki, na gaya miki kin yadda shi sani kuma na ƙyale ki.
Haba, haba Ummita, ai biri ya kama da mutum. Ai yanzu ina yadda da ke mana. Duk magana da kai faɗa ina yadda.
Kin gani Ummita, wallahi Allah ki ji tsoron Allah, wallahi ki ji tsoron Allah.
To ya cikin abin da Anti Ummita ma ta faɗa ba ta faɗi komai ba, inda akan abin da ya faru ne.
To, ni ma na san ai ba san mishi ɗaya ba ko an tawa.
Na ji ku shiru har yanzu ba ku ƙaraso ba, wai ina kuka tsaya ne? A'a. Kin ga eh, to kuna zuwa farkon layi ne. Tun ɗazu ina ta miki kwatance, na ce miki ba sai kun shiga can ciki ba, farkon layi ne idan kuka zo kuna zuwa farkon layi ne. Zan kira ki.
Sako daga police station. Na ga ɗan malafar uban da ya isa ya hana ni ɗauki ragon nan yau. Zan gan shi. To a cire min ragona mulki da
Ke ce kika sake dawowa?
Kwarai da gaske, ni ce na dawo.
Da alama dukan da aka miki ɗazu bai ishe ki ba, shi yasa kika ƙara dawowa gidan nan ko?
Ke ki kiyaye ni. Ke har kin isa ki ce an doke ni? Kuma sannan na ce zan ga uban da zai hana ni in tafi da ragon. Eh.
Ai ba.
Kai, ku dakata da Allah. Ba ma saka shi mutunci a gaban nan ma za ku dinga wani abu.
Ai ba su da mutunci wa'annan, ba su gaje shi ba. Eh, Ba su gaji mutunci ba.
Lalle.
Ba wani maganin su a gidan nan in ba ni ba, ni ce walki daidai kugun ku.
Eh gaskiya. To wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Wallahi kin yi kaɗan. Ko bai isa? To ki gwada mu gani. A gwada fita da ragon nan in gani a gidan nan.
Kwarai kuwa wannan shine gaskiya.
Me yake faruwa?
Da ya so da
Me yake faruwa?
Zuwa kika yi ki ji abin da yake faruwa?
Wai rago za su tafi da shi.
Rago? Wani ragon?
Ba zan ɗauki rago ba, ragon sata?
Ke ko kunya baki ji ba?
Na rantse da Allah ba wanda ya isa ya ɗauki wannan ragon.
Wallahi sama na. Wallahi. A Nigerian Police Force duk wacce ta wasa kuka wasa duk kowace ta kwanan sal a yau ɗin nan.
Shikenan.
Ba mu saka shi mutunci mana.
Sal kuma me ya zafi shi abu da ba wuta ba.
Gane min hanya, wai makaho ya so gulma. Matan nan fa zuwa ta yi ta je ta ƙara dawowa ta ebo 'yan sanda ta ƙara dawowa.
Gaya musu dai, gaya musu.
A to ban fa gane me kuke nufi ba. Me nufin ku?
Kamar ya baki gane me muke nufi.
Ba zai yiwu ba wallahi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai ko wallahi ƙaryar ƙasa wai boka ya buga ranar mutuwarsa. In an ɗaukar in ba an ɗauki ragona ba Allah ya tsine mu.
Wani dan Allah in tambaye ki. Anya ma ba haya ki aka ɗauka ba aka ce ki zo ki ci min mutunci ranar taron sunan ƴata?
Haya.
Haya mana, saboda tun yaushe ke nema da masifa ke nema da bala'i.
A? Ragona aka je aka sato. Da ba sato ragona ba ina ni ina ke. Me ya gamin kaska da kifi da zan zo in ci mutuncin ki? Ba wanda yake da kuɗin da zai ɗauko ni haya da in zo in ci mutuncin ki. Rago ne dai nace mallaka bubu mallaka rabba za ku ci shi ba. Komai ta za ku rufa sai na fita da ragona.
Wallahi ƙarya ne, ƙarya kike yi, ba wanda sai fita da ragon nan daga cikin gidan nan.
Za mu gani, za mu ji, za mu gani. Eh, matar maji ta ki faɗin sunan maji, za mu ji, za mu gani. Wallahi. Yawwa.
Ba ma saka shi mutunci. Ba mun zo nan dan aisa isa gaban ba ne. Mun zo ne domin mu tafi da rago. Ina buhun nan da za ta tafi da ragon?
Yana can a motar ku na baro shi.
Eh?
Kwarai kuwa.
Ai ko wallahi, wallahi ba wanda ya isa ya ɗauki ragona ya bani ragona. Ai hakki na ne. Ban ga wanda ya isa ya bani da shi ba wallahi.
Kinga in kika yi wasa za mu tarkata da ke da ragon mu wuce da ke police station.
Police station? To in ka ga dama ka ɗauke ni ka kai ni prison sannan sai in san kun cika.
Ofisa, kaga ku yi aikin ku kawai ku ɗau ragon nan.
Karki da mu ba damuwa. Za mu ɗauki rago insha Allah.
Wallahi ƙarya kuke yi da ka kai har ita ba wanda ya isa ya ɗauki wannan ragon. Yawwa.
To za mu gani mu da ke ma ga wanda zai ƙarya. Domin mun zo aiki ne mu. Ko biki saki ana ma aikin da za mu biya saka na.
Ta. Sai ka ce wanda dole he da ragona za a rufe wannan maitar. To in ma rawan maita za a yi da shi sai an haƙura. Wannan ragon dai ba za a yi da shi.
Wallahi na ci shi.
Shikenan Hajiya, ba mu je mu ɗauki ragon nan. Ba mu je mu ɗauka.
Matar wani ce ni.
Shi ma ai mijin wata ce.
To ya taho.
Wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ke Baraka, kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na, anti. Irin wannan abun kunyar, abun takaici da abun cin mutunci da yake faruwa da ni a ranar sunan 'yata, ta yaya zan kwantar da hankalina? Ji nake na fi kowa rashin sa'a a duniya.
Baraka na ce, kin nutsu mana, kin nutsu man Baraka.
In nutsu? Ta ya zan nutsu, anti? Ki duba yadda abun kunya yake bi na, ya faru da ni tare da ni da jaririyata a ranar sunan 'yata, kuma yake ci gaba da faruwa da ni wani akan wani. Ce a zo a tafi da ragon suna, me za a ce a kaina? Me mutanen gari za su ce?
Sai me? Sai me idan sun je sun faɗa? Sai me idan mutane sun je sun faɗa sun ce a ranar bikin sunan ki an ɗauke ragon suna? To me a ciki? Hakkin ki ne yi wa ‘yarki hakika ko kuma hakkin ubanta ne? Tambayan ki nake yi.
Hakkin mahaifinta ne.
To idan jin kunya ne, ƴan uwansa su ne za su ji kunya, danginsa, ba dai danginmu ba. Ehe, su ne suka kasa a matsayin su na dangin gidan maza, ba gidan mata ba. Gidan maza aka sani da haka dama, ai ba gidan mata ba. Kin ga su abin kunya ya shafa. Ai ke riga kin yi abin da zaki iya, Hajiya. Kin yi iya bakin ƙoƙarin ki tunda har kika iya kawo Jamila duniya. Kin ga ku ai duk wani abu da ya rage shi ya ragewa.
A'a anti, ba zan taɓa yadda cewa wannan ragon ba nasu ba ne ba.
A'a, to idan ba nasu ba ne, na waye? Naki ne?
Ni dai wallahi ba nasu ba ne ba.
Ke nasu ne. Ke bara ma ki ji, ko da a ce ma ba nasu ba ne. Abun kunya ne dai an riga an yi shi, mun riga mun ji. Wace irin hujja kike da shi, ko kuma in ce wace hujja kike da shi a hannunki da har zaki faɗi wannan magana? Tun da aka fara wannan magana akwai wani motsi da kika ga yayi? Wani hoɓɓasa kika ga sun yi daga shi har dangin nasa tun da aka fara wannan taron suna?
To ai shi baya nan.
Dangin safa ba sa nan ne? Ai ba daga sama ya faɗo ba, ga su nan mun gansu. Ga nan ƙannansa da yayarsa a cikin gidan nan suna ta yawo sikitir sikitir, suna lewa akan mutane. Uban me suka tsinana? Me suka yi? Gashi nan ga irin ta. Babu wani abin da suka yi. Uwar me suka yi? Babu abin da suka yi ko a fatar rigansu. Ke ku gashi kin zo kin sa kanki a cikin ɗaki, kin kulle kanki kina ihu a sararriya.
Amma anti.
Dalar mu baki. Babu wani magana anti. Kin ga ki kwantar da hankalinki, ki watsar da wannan magana. Ki cire duk wani damuwa daga cikin zuciyanki. Dan babu abin da yake tsinanawa sai tashin hankali da kuma ƙarin ciwo. Ai ni na zuba ido ne ina jira in ga ko za su aikata wani abu, sai gashi babu uwar abin da suka tsinana. To in za ki cire, ki cire. Ɗanyen jego ne da ke jikinki, ɗanye ne, za ki shiga uku.
Me kenan hakan yake nufi, anti?
Ke dai kawai ki zuba ido, bayan tiya akwai wata sabuwar caca.
Ban gane ba.
Ki zuba ido kawai ki kallo na ce miki.
Saboda tsabagen tsiya da abun kunya, ku rasa abin da za ku yi. Sati ɗaya da haifar ‘yarku a ranar sunanta, ku rasa me za ku yi sai ku a yanka mata ragon sata saboda tsabagen abun kunya. Wannan wani irin baƙin tarihi ne kuke so ku bar wa ‘yarku?
Da ku ake gayyan na ayyo gayyan tsiya.
Gaya musu dai.
Wai da Allah na zo kamar na ga kina ɗan yin haka haka da hannu, kamar hannunki yana so ya gifto ta ni. Da ni kike ne ko kuma da wa?
Ba da ke nake ba, da uwarki nake.
Faɗa musu dai, matsiyata kawai irin kuma.
To ai nake ga ke uwar tawa take nufi, tunda wacce ta dai kawo ni duniyan ba ta nan, ke take nufi kanwarta.
A'a, ba dai ni ba.
To in bar da kaddara ta aure ma, ya za a yi ma mu haɗa jibi da irin wa'annan mutane?
Yanzu saboda ku, yanzu saboda asara da tsiya, ragon ƴar kuma na suna sai kun je kun sato?
Kin ga anti, barni da su. To ku ban da aure ma da haɗayya, me haɗin danga da garafu, gayyan na ayya gayyan tsiya, me za a yi da dangin barayi?
Tsaya ki jin gaya miki, sanda ta aure shi ai ba haka yake ba, ita ce farar kafa, ita ce a tsiya ce.
A'a, ba antinmu bace mai farar kafa, sai dai shi.
Wa ya auro? Ya auro mai bakar kafa. Tunda ya auro ta tsiya ta fara bin shi. Kin ga ko dole a ji a kawo ragon sata, shi ne ya sa shi ma satar.
An Hafsa mai farar kafa.
Oh, farar kafa ki faɗa.
Eh, farar kafa.
Ai kuma shi satan ma da kuke gani iyawa ne, idan baka iya ba, idan ka je ka ɗauko na wani, wallahi sai ka tafi lahira. Sannan kuma ai ba shi kaɗai ne ɓarawo ba, in ma sata ne ba shi kaɗai ne ɓarawo ba, a cikin gidan nan akwai ɓarayi.
Ai ƙarya kuke, abun kunya dai kun riga kun siya wa ƴarku abun kunya. Ranar sunanta a yanka mata ragon sata, a sararrun banza, a sararrun wofi. Ke dakata, ba da ke nake ba. Sha sha sha.
Shiru banni da ita. Ai ni din daidai nake da zamu, daidai nake wargi nake daidai da kugun kowace shegiya a cikin gidan nan.
Ga ku in take sin da ki banza wallahi.
Wallahi.
Ah.
Muku duka.
Dan Allah ke da an ce ma kin Ke da aka ce ma tsaba tsaba dadewa ki a gidan ku kin kasa auro har yanzu kina da magana sa baki a cikin magana auren wasu.
sai ya ga bushiya da ki
Gafara ce.
Ina auren nake. Gashi yayin mu koya.
Gantali a titi tsofaffin banza yarwacin bari kalan ku.
Ku dai. Tsofaffi da ku.
Anti Zinat, duk ki ban mu da wannan ƙananan 'yan iskan, duk mun ishe su wallahi.
Silent! Za a ɗaga waya.
Kuma ku jira ni idan na dawo, na rantse da girman Allah wannan masifar dora ta zai Zainab tare mun baya.
To antis.
Wa muna nan.
Sha sha sha.
Wai mai farin kafa kika ce?
Wai antinmu suke ce mai farar kafa. Wai ai ita ta sa shi sata rawa.
A dama da talaucin ta zo nan gidan ta gan shi a cikin tsiyace, yanzu ne ma ya dan farfado, ba dole a sata rago ba.
Kin san da yake ai dukan su gayyan matsiyata ne shi yasa. Amma kin san me za mu yi? Mu koma gefe mu shiru yanda muka saba.
Namu ido.
Namu ido ne kawai.
Kika wancan shegiya.
Wa ya sa da keke kuma? Zan da ku ne?
Kina wasa ne? Ko kina ga zaki iya taɓa ni? To ki so ki taɓa ni, kashi ɗaya ne da ni, fankan fankan ba ta kilishi. Wallahi sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan.
Ku da Allah ku yi mana shiru, wai mai isa ku abin ɓacin rai baye muku yawa. Tun da aka fara wannan sunan ba zaman lafiya, ba zaman lafiya.
Kwantar da hankalinki ƙawata, me kike ce na baka na zuba? Wannan abu da muke hari wanda yake gabanmu, na rantse miki sai kin yi alfahari da ni a matsayina na ƙawarki kuma ɓarauniya.
Allah.
Dai ki bari mu bisa a sannu a sannu. Ai ba wanda ya gane target ɗinmu kuma ba a san me ya kawo mu ba.
Eh to, zan yi haƙuri tunda da laifi ba, amma wallahi kika sa maka ji kunya sai jikin ki ya gaya.
Ba za a ma ji kunya.
Allah da gaske. Allah ya ba mu sa'a.
Nan dai rikicin nasu ba zai taɓa.
Allah can ƙyale su, ni na gaji da ganin su ba.
Ku ɗin banza, ku asuwa muna faɗa kuna faɗa, ku asuwa kare da gudun laye, to kun yi ƙarya wallahi, muna faɗa kuna faɗa.
To dama ya za a kina faɗa muna faɗa, ai ke kin yi min kaɗan, sai dai in yi da wannan yayar taku in ci uwarta a gaban ku.
Sai dai uwarki. Sha sha sha, ni bari ku ji, bari in faro daga kan manya-manyan ku kafin in sako kan ke ƙaramar ƙwaruwa. Sha sha sha.
Ke kin isa?
Saurara ki shiga cikin hankalinki, ki san inda yake miki ciwo, ki kai gangancin mari na sai na tamar musaki a cikin gidan nan wallahi.
Well done.
Marinta zaki kin kusan ƙarfin dangin mu, ai ko giwa ta lalace tafi ƙarfin kiyashi ya bi ta.
Ba za ta mare ta ba. Ku suwaye a dangin naku? Mu kun san ƙarfin dangin mu.
Faɗa
muna tunanin za ku iya
dangin kuɗin banza. Da kuma kurma me haka ne da Allah da Annabi? Kin zo sai muna furci kike, kin ga jin magana kike ba, kin zo sai ɓata min abubuwa.
Amma dangin naku ba ku ga kanku ba. Cin junan ku kuke isa isan kanku.
Wace ce?
Amma wallahi kin bani mamaki.
Wani irin na baki mamaki mene kuma haka? Wani irin na baki mamaki?
Ya za a yi ki zauna Zinat ta faɗa miki baƙaƙen maganganu ki wani saroro da ke kamar wata ƙanwar uwarki.
Ai ni wallahi abin ma kunya ya bani, sai ka ce ba a familin mu kika fito ba. Ai dan familin mu in ya amsa sunan familin mu wallahi ba a ɗaga masa yatsa a sauƙi.
To
kafin mutum ya kai miki kin dire masa.
To baki gani riƙe mata hannu da ta isa ta daga hannu za ta mare ni in ƙyale ta, ta isa ita din banza, baki ga riƙe mata hannu na yi ba.
Kin yi jarumta fa da kika riƙe mata hannu.
Wani jarumta? Da Allah bar batun jarumta. Ya bata tsaya ta tsinka mata mari ba ki dinga cewa ta yi jarumta. Kin ga in za ki goge ki goge a gidan sunan nan, idan ba haka ba na rantse da Allah sai kin ɗibi kashin ki a hannu.
Wallahi da ta sake ta mare na rantse da Allah sai na yi tumu-tumu da ita a tsakar gidan nan, sai dai duk abin da zai faru ya faru wallahi.
Duk macen da ta ce za ta taɓa ki a gidan nan kar ki sake ki raga mata, ki ci mutuncinta, muna nan mu mun ishe ki.
Abin da nake so ki gane cewa fa nan fa gidanmu ne, gidan dan uwanmu ne, mu muke da right mu yi abin da muka ga dama, kin gane ko? To da Allah kar ki ƙara bari, kar ki ƙara bari ki cusa mana
Wannan ai kunya kike ba.
Ha ba ai ta ma ba mu kunya na nawa.
Sosai.
Ha ba.
Ta ɗin banza ta isa sai ta mare ni sai ka ce haihuwa ta tai.
Hajiya.
Ranka ya daɗe.
Yanzu haka ragon ne a cikin buhu haka a bankare kika sa aka sashi a ciki?
Ranka ya daɗe. Ko in kunce ma ka gani.
A'a, a sai kin kwance.
To a rataye ma fa yake, dan ma na wannan duk komai ba sun riga sun yi galgala shi har sun fara suyar hanji. Duk gashi nan na sa an juyo shi a cikin buhu.
Yanzu ai shikenan, tunda har kin sa an zubo komai a cikin buhun nan, shikenan an sallame ki.
A'a, kamar yayan labai?
A'a.
To Hajiya, me ya rage kuma?
Ranka ya daɗe, rago na fi gato ne. Kuɗin ragon nan aƙalla a an saye shi ba daraja in sai da shi 250. A na yi mutunci ranka ya daɗe in sai da shi 200. Yanzu gashi nan sun yanka shi nama ne a buhu. Kuma yanzu wannan ko kiran masu siye aka yi ranka ya daɗe, ai ba za a siye shi da daraja ba saboda an riga an yanka shi.
To shikenan. Yanzu me kike so a yi?
Ranka ya daɗe, a kirawo su. Su zo a taƙaice ko 100,000 ne su bani su rage min asara. Saboda ragon nan nawa na yi asara ba 'yar ƙarama ba ranka ya daɗe.
Hajiya.
Ranka ya daɗe.
Musulma ce ki, idan haka kike so ba za mu hana ki ba, amma da zan baki shawara. Tunda har an sama ga ragon nan a cikin buhu kuma a sagala a bankare kika kawo shi. Ki yi haƙuri, ai ba a ɓari gaba ɗaya a kwashe duka.
Amma ranka ya daɗe.
Ki haƙura.
Gaskiya ba zan iya ba yallaɓai, wannan ragon na ai asara aka jawo mun. Ragon da zai 250,000.
Hajiya, dalilin da yasa na gaya miki haka. Shi bawan Allah nan da aka yi suna a gidansa wanda ya yanka ragon nan ya sha baƙar wahala. Yanzu maganar da ake yana kan gadon asibiti ana jinyarsa. Kuma akwai karin maganar da Hausawa suke cewa ba a ɓari a kwashe duka. Da haka ki yi haƙuri Hajiya.
Yanzu ranka ya daɗe shawara ce kake bani? Na haƙura akan haka ko umarni kake bani?
A'a, ni shawara nake baki.
To gaskiya ranka ya daɗe ba zan yarda ba wallahi. Wallahi sai sun biya ni. Ragona wallahi sai an biya ni.
Ofisa.
Yes sir.
Ka je ka kira ɗayan wanda shi bai samu matsala ba, tunda ɗayan yana asibiti, a ce ya taho.
Okay sir. An yi an gama. Allah ya ƙaro kwari.
Na'am.
Wannan ragon na akalla zai yi 250,000.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data
tushen sadarwa.
Gurin nan yayi kyau, Your
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da ba.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, God bless you. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta Dukku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma na kawo muku tallan platform ɗinmu Pocket Broker. Zan nuna muku yadda ake trading a cikin wannan screen ɗin na Pocket Broker. Mutane da dama suna rasa inda za su trading, to ga dama ta samu. A cikin Pocket Broker akwai ɓangare na social trading. Akwai mutane da dama da suke yin social trading wanda suka samu kuɗi a cikin shi. Kuna iya kwafi ɗin trading ɗin da suka yi domin kuma ku zo ku yi domin ku ci albarkacin abin da suka samu kuma a trading ɗinku. Gashi nan ina nuna muku shi a cikin wannan bidiyon da kuke gani. Sannan a cikin Pocket Broker zan nuna muku wani ɓangare mai suna trading signal. Shi kuma trading signal kuna iya siyan na awanni, ku zo ku shiga ku yi trading da shi ku ci riba a cikinsa. Muna da ɓangare na indicator. Shi kuma indicator wani sashi ne da za ku iya magana da mu kai tsaye. Mutane da dama suna yin indicator, sun yi kuma sun ci riba, sun samu kuɗi, kana muna iya magana da su kai tsaye ta cikinsa. Ku dai kawai ku yi rijistar Pocket Broker a wayoyinku. Kuna iya rijista ta email, Facebook da Google ɗinku. Sannan in za ku yi rijista, ku ɗauki wannan promo code ɗin nawa a wajen yin rijista. Kuna iya cire kuɗinku a duk lokacin da kuka so a Pocket Broker. 24 hours, 7 days, ko yaushe a cikin aiki muke. Ku dai kawai ku yi amfani da promo code ɗina wajen yin rijista.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wow! Wasai Investment kamfani ɗaya tilo da yake fitar da ni kunya wajen shiga taro da sauran shagulgula.
Ina samun alfahari da nutsuwa da farin ciki idan na ganni a kamfanin Wasai. Ina alfahari da ado da kwalliya, sai sa na yi fice cikin ƙawayena.
Ba fa nan suka tsaya ba, sun gwangwaje mu da atamfofi ingantattu iri-iri daban-daban. Wasai Investment mu ne na ɗaya.
Ina ma abotan siyan kaya masu inganci, atamfa kuke so kowace iri, ina masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna iya tura kayanmu gari-gari a cikin Najeriya da ma makwabtan Najeriya. Ina masu siya online. Ku bibiye mu a wannan lambobi kamar haka. Ku garzayo zuwa shagunan Wase da ke Kanon Dabo, Najeriya.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya. A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne.
Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani duk wani magidanci Hayal Pomade shine man shafawan da yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yadda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Alhamdulillah, masha Allah, ina gudanar da kasuwanci na cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Ina amfani da social media kamar su TikTok, Facebook, Instagram cikin walwala da kuma aminci.
Ina amfani da data wurin downloading, browsing da sauransu.
Da iPhone Data Nation nake amfani.
Ni ma da iPhone Data Nation nake amfani.
Tabbas, iPhone Data Nation abin alfahari ne. Ni ma da ita nake amfani.
Kana iya samun kowace irin data a iPhone Data Nation.
A iPhone Data Nation ana TV subscription.
A iPhone Data Nation ana biyan kuɗin wuta.
A iPhone Data Nation muna mai da katin kira ya zama tsabar kuɗi.
Muna da tsare-tsare na musamman a manhajar mu.
A iPhone Data Nation muna iya ba da agent, ma'ana mu ɗauke ka aiki ka riƙa siyar da data kamar yadda masu application suke siyarwa.
Abin da za ka yi kawai shine ka sauke manhajar iPhone Data Nation, ka yi rajista ta hanyar saka suna, namban waya, adireshi da password ɗinka, ka tura musu da username ɗinka na shaidar kana sai da data akan wannan nambar kamar haka.
Manhajar mu na kan Play Store da kuma App Store.
iPhone Data Nation ita ce ta ɗaya.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sanda aiki, yallaɓai. Don Allah tambaya nake yi ne.
Ina jin ki.
Akwai wani da aka kawo ƙararsa ne, to ban san sunan station ɗin ba, ban sani ba ko wannan station ɗin ne, sunan shi Haladu.
Haladu?
Eh, Haladu.
Me haɗin ki da shi?
Ni yayar matarsa ce, yayarsa.
Hajiya.
Ranka da ne.
Gashi na an fito da shi.
Yallaɓai, bayani za ka yi masa kawai ya bani kuɗi na 100,000 nan da na nema, saboda kar ya yi tsammanin ma akwai ragowa ko wani sassauci. Babu abin da zan iya ragewa daga 100,000 nan. Kar ma ya gaya maka wani daɗin baki, kawai su bani kuɗi na shine magana.
Ko?
Ƙwarai da gaske kuwa. Kar ma ka ce za ka roƙe wata alfarma don ba yi zan ba. Ku bani da iya wahalar da kuka sani ma in bar ku da Allah.
Hajiya dakata, gardama ba iya zance ba ne. Kai ka ji abin da ta ce. Za a rage mata asara 100,000. Ka ji buƙatar ta.
Yawwa.
Ranka ya daɗe. Ta kawo wannan kai da kafa ta bayyana mana wannan hujjojin da fatar. Idan ta nuna mana hujjar mun gamsu da ita, zan ɗauki wannan kuɗin 100,000 in bata. Idan kuma aka samu akasin haka, to ni kuma wallahi zan ɗaukaka ƙara.
Hajiya, hukumar 'yan sanda ba gurin wasa ba ne ba. Kin ji dai abin da ya ce. Idan aka zo da kai da kafa da fatar da kika ce kin yi wa ragon ki shaida, zai ɗauki 100,000 ya baki asarar da kika ce a rage miki. Amma wallahi idan har babu shaida, za ki haɗu da fushin hukumar 'yan sanda.
Ai yallaɓai, in Allah ya yarda na kawo fatan nan, ni ba zan yi nadama ba. Shaidun nan da na faɗa akwai a jikin fatan nan, ɗaya bayan ɗaya sai na nuna su. Kawai ya bani 100,000. In haɗa in ce in riƙe in yi maleji, to ya zan yi? Ai.
Sun riga sun cuce ni.
Da 100,000 da nama?
Yi mana. A haƙuri zan yi a hakan ma. In ba na ba kurkuntar da zuciyata ba, ban san inda za mu tsaya ba a wannan shari'ar. Wallahi tallahi.
Sai ki gabatar mana da kai da kafan da fatar don mu tabbatar da wannan naki.
Ranka ya daɗe, wallahi na ma shafa'a. Na tattaro komai, kaga su ne ban ɗauko ba. Amma su ma ba za su gagara ba. Kamar yadda ya ce sai na kawo su ya tabbatar da shaidar da take jiki. In Allah ya yarda na kawo duk shaidar da na faɗa a jikin wannan ragon za ku ganta.
To yanzu kuwa ya zama wajibi tilas ki kawo don mu tabbatar da wannan ragon naki.
Ina zuwa.
Yanzu ki je ki kawo kuɗin da yake ce kina ita tafiya da kafa ɗin nan da fata din. Ni kuma na yi alƙawarin ko nawa ne zan biya ki.
Haka kace ko?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
Maryam, ki ɗauka mana, ki ɗauka mana Maryam. Ki ɗauka mana, ki ɗauka mana Maryam, dan Allah.
Ya dai? Ba da ke nake ba ne? Wace ce ne wai? Me yake yi a nan?
Ni ce ai. Wallahi mura nake ɗan yi ne shine na fito nan. Tari ya dame ni shine sai na fito nan, ƙanwata ma nake kira ta kawo min magani. Yawwa, na gode. Banza, sha sha sha.
Kamar yadda kuka ji na gaya muku, zan haɗa ku da 'yan sanda sai ku je ku ɗauko kai da fata. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Officer.
Yes, sir.
A za ku tafi da Hajiya? Hajiya, za ku tafi da ofisa gidan don a ɗauko kai da ƙafa da fatar don ta gabatar hukumar 'yan sanda hujjojin da ya tabbatar da ragon nan nata ne. Sai ki gabatar mana da kai da ƙafan da fatar. Da haka Hajiya, tashi ku tafi.
Okay, sir.
To.
A kula sosai a tabbatar da an yi ruwan hujjoji an kawo su.
To.
Insha Allah.
Tashi lafiya.
Duk kisa. Ke! Ina za ki je?
Yallaɓai, dama zan bi bayan su.
Me ya haɗa biri da gada? Cewa kika yi gurin Haladu kika so.
Eh, wajen
Haladu ɗin nan kuma ga abokinsa a zaune.
Eh, wajen Haladu na zo ni.
Eh, ina za ki zauna? Tashi tsaye. Kai da ita ku je bayan kanta ku zauna a can.
Okay.
Hukumar 'yan sanda ba ta ɗaukar rainin hankali irin wannan. Komai sai an baki umarni zaki a wannan ofis ɗin. Waya.
Yawwa. Bismillahi Allah.
Hajiya, kin tafi baki ban kuɗi na ba.
Da Allah gafara can. Ce maka kai kwana na zo yi? Aikin banza.
Ai sai ka jira in fito in baka ko?
Tun da muka taho sai faman sababi take ta yi, ta bi ta addabi kowa a gidan nan.
To ya za a yi? Kuma ga ta yanayin ta ba tsufa ta yau balantana ka ce ko rikicin tsufa ne. Ga ta nan dai.
Rikicin tsufa a tattare da ita. Tun da mata riga ta shigo, ni baran ma bi ta ba, sai dai ta je ta shigo ta ɗauka abin da za ta ɗauka ta zo ta same mu a nan.
Ok, kuma fa magana ki haka ne. Ni ma ina ganin kawai mu jira ta kawai a nan. In ta je ta fito kawai ma tafi.
Wai ina Haladin yake ne?
Ya ɗan faɗi ne, an ɗauke shi an kai shi asibiti. Za a ɗan duba shi amma ba su da ba su dawo.
Da dai ya fi.
Kin zo belinsa ne?
Wa? Ni? Mm.
Ban gane ba, to me ya kawo ki?
Zuwa na yi ne na faɗa masa abun kunyar da ya aikata. Na sato rago da ya yi na suna. To masu rago sun zo sun ɗauki abinsa an bar mu zuru-zuru. Kuma ka san dai ba za a yi biki lami ba domin ba mu saba yin sa a gidanmu ba, kuma don haka a kanta wallahi ba za a fara ba. Ehe.
Ban gane ba.
Ina nufin na zo in haɗu da shi ne domin ya sake nemo mana abin da za mu ci gaba da bikin sunanmu domin mata na can a cike suna jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Mata kenan.
Ka ji da shi.
Ai mutane ne gaba ɗaya ba sa ji, ba a iya musu.
Ai abun ma ba a cewa komai.
Kamar fa ihu nake ji a ciki.
Eh, ni ma kamar haka nake ji.
Ok, kina ji ke ma kenan?
Eh.
Kai, a cikin gidan nan ne fa. Ya wuce wai. Mu je ciki.
Yanzu ku tafi, ku je ku ɗauki naman nan, ku je ku ci gaba da bikin ku da Allah.
To shikenan, to amma ya magana shi Haladin har yanzu bai dawo ba ne?
A wannan halin da kake da mu insha Allah. Idan mun samu mun gama da su a nan gurin, za mu tura shi daga baya. Amma bai kamata ma ki tafi, ya kamata a ce an samu dan adai sau. Ko za mu yawwa ga wannan kuma. Allah ya da kuma ina ga mun yi dace. Ko? A malam, tafiya ne kuwa?
Eh, tafiya ne, za ka kai.
To an dace ma kenan, zo mu je.
Gangalawai.
Gangalawai da za ka kai ta.
Gangalawai.
Yanzu sai ki dan jira ne sai in je in ɗauko sauran kayan sai ku tafi da shi ko?
To shikenan.
Shikenan, muna jira. Allah sa dai kai ya daɗe.
Yawwa, yaya komai ya kammala ko?
Eh, babu wani abu, an kammala komai.
To alhamdulillah, sai mun tawo kenan.
Yawwa, shikenan. Yanzu sai ku sauke min nama na go? Azzalumai, macuta.
Ku je da Allah, ku je kun.
Ku fito min da shi.
Da Allah, ku tafi, ku tafi da Allah.
A Su tafi? Ba, wai, wai, naman rago. Allah ya isa. Kun tafi min da naman rago na. Kasa sun tafi min da naman rago na, azzalumi, macuci, barawo. Ai duk ko barayin ne. Ai abokin barawo barawo ne.
Hada ni?
Menene?
Ni ne barawo?
Kai barawo ne. Barawo ne kai.
Kai, wane irin iskanci ne wannan? Za ku zo nan ba ku san station ba ne, za ku zo kuna mana iskanci a nan wajen? Eh? Ku ɓace mana da gani.
Anti. Kuma fa hankalinki baya kai lafiya? Ba komai. A haye! Bikin gidanmu masha Allah, bikin gidanmu kowa ya ci ya ƙoshi ya goge baki da nama. Ai dama mu bikin danginmu ba ma yin sa da yunwa, a ta a sha ba yunwa ba kishirwa. A'a. Lafiya Baraka? Wai ya na ganki cikin damuwa ne? Me aka miki?
Ni ma anti tambayar da nake tai mata kenan, amma ta yi shiru ba ta ce min komai.
Ke Baraka, yaya, wai me yake faruwa ne kam?
Anti, tunani kawai nake yi.
Tunani?
To tunanin me kike yi kuma?
Tunani kawai nake yi. Duk akan wannan ragon ne. Kuma me yasa na kira Haladu bai ɗauki wayata ba? Me hakan yake nufi? Kin ga hakan yana tabbatar min da cewa da akwai wani abu a ƙasa.
Kuma fa haka ne ko? Tabbas akwai wani abu da yake faruwa.
Ni ma abin da nake ta tunani kenan.
Dankari.
Ina take? Ina take dangin marasa mutunci ita Barakan tana ina?
A anti sannu da zuwa.
Ina take? Da ita da makarrabanta magoya bayanta don uwarsu duk su fito.
Me ya faru kuma?
Ƙaryar rashin kunya kuke yi.
To anti ki zo ki zauna mana sai mu san me yake faruwa.
Ke dala malama dakata, lafiya ke kwala mata kira haka?
To ni ma dai abin da na gani ke.
Sai wani kwala mata kira take yi kamar wadda ta mata wani abu, lafiya?
Na ce idan sun isa su fito ko?
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Baby.
Na'am, sweetheart.
Wannan wani irin guri ne ka kawo ni haka? Kai, amma wurin nan yayi kyau. Ka san farin abu fa yayi.
Kwarai da gaske, shi yasa ake ce wurin Y24 Palace.
Barkanku da zuwa White 24 Palace Hotel. Inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa gami da kulawa ta musamman. Mun samar muku da damar jin daɗin zama a cikin ƙayatattun ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga kowane saƙo na faɗin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama da morewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar kuna gidajenku. Muna da motocin haya domin taimakawa zirga-zirgar kwastomominmu. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Mun kuma faɗaɗa wajen da ƙarin ɗakuna na alfarma. Adireshinmu na nan a Ɗanladi na CD Estate, lamba 345, White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi siyayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake, Alhaji. Amma abin da mamaki, nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa, ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta ba mu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. To in dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta, domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Assalamu alaikum, sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, na ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nake ɗauka. To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya ake nan da maka ganin?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelan ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari an taru sai magana ake. Suna, ana ta kace na ce ko dai rigima ce ake.
Ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar suna.
To menene ne nan duk dangi ne.
Ranar suna.
Ba zan yi kwatance ba, yau ranar murna ne.
Ranar suna.
Duk mun sanya anko, wannan alkhairi ne.
Ranar suna.
Ranar suna ce ba zan mancewa.
Ranar suna.